وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر فلتطافي بنظرة تأتي لنا بالزفر. Yan uwa, za mu ci gaba daga yadda aka tsaya na karatun Sahihul Bukhari, kuma muna roƙon Allah ya daɗa ba mu ganewa, in kuma mun ji Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muka ji, domin ita suna ta manzon Allah shine hadisai da annabi ya faɗa wani irin darasussuka ne na ban mamaki, kuma babu mamaki komai, babu abin da annabi bai faɗa ba, babu abin da annabi bai koya ba. Saboda haka abin da yake mafi muhimmanci a gare mu nutsuwa da kulawa da sauraron abin da annabi ya faɗa, sannan abin da muka gane kuma sai mu tsaya mai ƙoƙari. Ba za mu iya duka ba, amma mu kwatanta. Amma babu abin da annabi bai faɗa ba, babu kuma wata mushkila da annabi bai warware mana ba. Idan aka ji hadisi ɗaya aka ce za a fassara shi, halayen da duk ake so ɗan adam mumini ya riko da su a cikin hadisi ɗaya na ma'aiki zai gansu duka, zai ji su. Halayen da annabi kuma baya so waɗannan Allah kuma baya son mumini ya riko da su ko ya dinga yin su, a hadisi dai na manzo Allah za a ji su duka. Saboda haka muna kamun kafa da ma'aikin Allah, Allah Ubangiji ya ba mu ikon ganewa kuma ya ba mu ikon yin aiki da ainihin abin da muke ji da wannan za mu ji na daga ma wato hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Aina aka kwan an yi hutun azumi, an yi hutun sallah, to ko yanzu an dawo aiki. Allah ka ƙara ba mu dacewa. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu wa sallama ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim.
باب من كره أن يعود في الكفر كما يكره أن يلقى في النار من الإيمان.
Wannan babi ne da yake magana akan wanda yake ƙi wato ya koma kafirci, kamar yadda mutum yake ƙin a jefa shi cikin wuta na daga imani. Wannan babi zai yi magana akan yadda muminin kirki yake ƙin ya yi aikin kafirci, ko muminin da ya musulunta ya zama mumini yake ƙin ya koma kafirci, yadda yake ƙin haka kamar yadda yake ƙin a ɗauke shi a jefa shi a wuta. Saboda me? Saboda imani. To muna roƙon Allah ka bar mu a cikin addinin musulunci. Allah ka tsare mu jefawa a cikin wuta. Allah kuma ka inganta imaninmu. Na'am.
حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا شعبة عن قتادة عن أنس رضي الله عنه.
Ya zantar da ni, shi kuma ya karɓo daga hadimin cikin gida shine Anas.
عن النبي صلى الله عليه وسلم.
Dan Maliku, shi kuma ya karɓo daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce:
ثلاث من كن فيه وجد حلاوة الإيمان.
Abubuwa guda uku su ne na ɗabi'o'i. Abubuwa guda uku wanda duk ya ainihin ya same su ko suka kasance a cikinsa, to wannan mutum ya samu wato halawa, zaƙi da daɗi da garɗi na imani. Allah ka ba musu.
من كان الله ورسوله أحب إليه مما سواهما.
Na farko, wanda Allah da manzo Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallama suka zama su ne mafi soyuwa a wajensa daga barin waɗansunsu. Allah da manzo su suka fi soyuwa wajen mutum daga waninsu, to shine na farko. Allah ka ba mu haka.
ومن أحب عبدا لا يحبه إلا لله.
Da na biyu kuma, wanda ya so wani bawa baya sansa, ba sansa yake don komai ba sai don Allah. Kaji na biyu, wanda ya samu wannan, ya samu na farko da wannan, to ya samu biyu kenan. Kaga magana ka so Allah da manzansa sama da Koma bayan son dukkanin waninsu shine nan ba farko. Wanda ya samu son Allah, kaga ya cika abin nema da ake nema, imaninsa ya cika, son manzon Allah ya kammalu, ba abin da yake so, ba kuma wani abin da wato yake nema ya samu wato kamar son Allah da manzonsa. Shine ma muka ji a aya ta Alƙur'ani, Allah Tabaraka wa Ta'ala yake gaya mana cewa ka faɗa musu ya Rasulallah, wanda ya zamanto ya so annabi kuma bayan son iyayensa da kuma wato ainihin abin da ya tanada na tsiruruci na kasuwanci da dukiya, ya fifita su akan wannan, akan Allah da manzonsa, to wannan ya yi saurare fatarabbasu. Wanda duk ya je yana son wani abu sama da Allah da manzonsa, ko ya fifita son wani abu sama da son manzon Allah, Allah ya ce to waɗannan mutanen da suka zama haka, Allah ya ce to saurari musiba za ta zo, fatarabbasu. Cewa su saurari musiba ta hadidi ne Allah Tabaraka wa ta'ala yake. Saboda haka kuma Allah ya ce wanda ko ya zama haka to zai rayu ba shirya, dan shi Allah ya yi alkawarin wannan duk ya fifita son Allah, ya fifita wato son wani Allah, ya fifita son wani manzo Allah a zuciyarsa, to Allah ya ce wannan batattu ne, fasikai ne, wallahu la yahdil qaumal fasiqina ko. To saboda haka lalle ne mu kula da son Allah, mu kula da son manzon Allah, mu riƙe wannan sama da komai, sama da sannan kuma mu kuma a cikin mu'amalar mu, a cikin wato mu'amala tamu da Allah Tabaraka wa ta'ala ya nusar da annabinmu, ya sanar da mu, ya gaya mana, shine mu so junanmu don Allah. Shine yayin da bawa ya so wani ɗan uwansa bawa mumini, bai so shi don komai ba sai don Allah, shi ma ya haye ya samu wannan. To a nan ne soyayya saboda Allah ta zama wajibi, ta zama dole mumini ya tsaya ya soyayya don Allah. Duk wani wanda Allah zai haɗa ka da shi, ka so shi don Allah. Sannan mumini mai hankali ne. Shi mumini annabi ya mana shaida, almuminu kayisun, mumini mai kaifin hankali ne. Idan mumini yana soyayya tana shan bamban da ba ta mumini ba, kuma tana shan bamban, rage wasu kai, tana shan bamban kuma da ta wato jahili. Shi mumini da manzo ya mana shaida da cewa masu hankali ne, abin duk da muke a ciki muna sanin abin da muke. Abin da mumini ya zo nema a ko'ina ne shi yake tsayawa ya nema. Idan soyayya kake yi don Allah, Allah ka gano, annabi ka gano, to idan ka zo wajen da ka ce ka zo kana soyayya, ka ga Allah ka biyo, ka ga annabi ka zo, sai ka samu baka ga Allah ba, baka ga tafiyar Allah ba, sai ka samu baka ga soyayyar manzon Allah ba, to wajibin ka ka gudu ka bar dan su ka zo nema, ba a tsayawa. Amma idan duniya ka zo nema, ka zo baka samu ba, to je ka. Wannan shine hankali. Shi sa yana daga cikin haɗarurrukan da muke gamuwa da su, wa musamman waɗanda Allah yake haɗa su da mutanen Allah. Ka zo gurin mutanen Allah da ka hango annabi ka ce kuɗi kake so, kaga an gama tantsirewa. Dole ka yi soyayyan nan dan Allah. Idan Allah ka gano ka taho, ka zo ka ga ashe ƙarya ne, ba Allah ake bi ba, saɓansa ake, kai gudu dolanka. Amma ba a tafiya a nemi mutanen Allah a dinga hangen suna da riga mai kyau ko suna da kuɗi a ce sun ƙi ba mu, an ƙi ba ku. Wanda ya ba su baya nan ne? Dole mutum in dai Allah kake nufi kuma bawan ne na Allah, ka yi saiti da Allah. Abin da ka zo nema, idan yanzu aka samu wani attajiri yau yana da babban suto, irin masu suto suto ɗin nan na gari, ka je gunsa don ka samu kuɗi, ya san kuɗi ka zo nema, kuma ya ja ka, ka kuma shiga ka zama tare da shi, kana tare da shi kuma amma baka samu kuɗin ba, baya baka, sai kai maganganun banzan da ka saba yi, ka ce ana da kuɗi an ki baka, dan kuɗi ne ya haɗa ku. Wannan shine hankali. Amma ka zo ka ce ka hango Allah, ka hango soyayyar manzon Allah, kuma ka hango ilimi, ka zo ba shi dame ka ba, wai kai kuɗi kake so, to insha Allah wa buga maka tambarin talauci.
Ba a yin haka, mutane su dinga gyara. Ka san mu matsalar wa'azin mu sai mun faɗa.
Ƙara lafiya.
Don abin da aka ɗora mana ne. Kar wani ya taho wajen wani na Allah. Ko kan kuɗi yake kwana, ka kalli kuɗin nan kan yau kuma yau su shehi kan wane kala aka kwana, to ka gama tambaɗewa. Allah ba ka hango? To ka nemi Allah. Ilimi ka gano, ka nemi ilimi. Idan ka rasa su a nan ba za ka same su a ko'ina ba. Kuma abin da ba shi ka zo nema ba har ka aibata, babu kyau. Namu ina mu ku zo mu je, nasu ina su su taya waje. Allah kawai. Yawwa, saboda idan muka dubi abin da ya faru, kamar da Imamul Futi radiyallahu anhu ya kawo mana, in dai har Allah ya nuna maka wane na Allah ne, ka ji zuciyarka ta yadda da wanan nan na Allah ne, ka tafi dan Allah, to ka tsaya a nan. Amma ba ruwanka da abin da za ka gani. A nan ne ake cewa sufaye sun keta shari'a. A'a, ba keta shari'a ba ne, iya hulɗa da Allah ne. Idan ka ji Allah ka taho, to ko me za ka zo ka gani ba ruwanka, kai dai Allah kake gani da manzo Allah. To shine akwai wani babban waliyi a wani gari, ana ce masa Abdul Ali. Wannan Abdul Ali a garin ashe su biyu ne. Akwai Abdul Ali, wannan babban ƙudubin waliyi, wannan a lokacin shine gausin lokacinsa, kowa duniya yana neman albarkarsa. Sai wani majazubin masoyi ya sai da gidansa, ya sai da duk abin da ya mallaka, ya haɗa kuɗin, ya yi ban kwana da iyali da gida, ya tafi wajen waliyin Allah ya zai gaishe, samu darajarsa, ya hidima, ya tafi da kuɗin. To banda wannan zamani ma wanda yake ya kai ko'ina a cikin tambaɗewa, ai su bayan Allah nemowa ake a kai musu komai yawan abin da Allah ya ba su ne muka kai, dan daga nan ne za ka samu naka. Shi sa za ka ga wasu mutanen kirki ko sun zo diya da za ka ce gashi ka kawo kuɗi ka ba su, su ce ba sa so, su dai Allah suke so da kai. Kaga mutum yana susa rigarsa ba kyau, amma samo kuɗi suke su kawo mana, saboda kawai Allah ya haska cewa wai mu mu ne na Allah misali. Ba kuna kallo ba? Wasu haɗo kuɗi su ta, muna samun kuɗi mana, almajirai suna kawo mana kuɗi. Amma masu imani waɗanda suka samu sirrin annabin daga garuruwa ko ina sai su kawo, ce ai in Shehu ya kawo, aka kawo Shehu kuɗi kuma Shehu bai karɓa ba, ai muridin kirki ya shiga garari. In muka je muka zauna a masallatai, zawuyoyi, aka yi majalisi, suka tara hadiya kuɗi da yawa. Ba zan mance ba, can ƙauye wani Jos aka haɗu aka tara kuɗi, aka ce wannan na Shehu ne. Wani Shehu Karmawi? Na ce mota na da mai da kuɗi ba komai, wannan a ba wa shehi, ga shehin tsoho. Na ce wannan hadiya mun gode, mun ba shehi. Bayan mun kaɗaita da shehin nan ya yi wani irin kamar remote aka danna, da ya wata sufa ya sama ya shiɗe ya faɗi ya suma. Hankalinsa ya tashi. Ai washe garin da za mu yi sammako mu tafi, ba mu tafi ba, an kai shi asibiti. Aka damu sosai. Da aka zo ya watsake, aka fito ya ce ai mu ce ga hadiya mun yi mun bayar, Shehu ka ƙi karɓa, to mun san muna da wata matsala tsakaninmu da Allah, ni ban sanya aka yi da ni ba. To na ce wallahi ba komai ba ne, mu ma muna so mu samu albarka ku ga ku tsofaffi. Ce ina, ai mu muke nema. Tun sannan idan aka je zawuya aka ce gashi an haɗa hadiya, ba na cewa ba haka ba, sai mu ce mun gode. In ya so kafin mu bar garin kuna kallon yadda ake a ba wani mu gaida, an je a gaisa a ba, sai su ji daɗi. Wannan wata hadiya ce daga aljihun Shehu. Amma alka jarrabu muridi da yana kallon mai Shehu yake da shi, me ya shigo, me ya fita, me zai bamu. To na an jarrabe shi da talauci wanda yake mudim, alfaqrul mudim. Talauci dawwamamme shi ne wanda ko ka mutu sai ka bar wa 'ya'yanka gado. Don haka mu mazaunin mu mazauni ne na koya zama da Allah.
Na ɗora bayi akan turban manzo Allah. Duk wancan bawan Allah da na gaya muku da wannan ya sai da komai ɗinsa ya tafi ya kai kansa. Yana zuwa garin ya tambaya, sai akwai Abdul Ali, shi kuma yana can GRA ɗin garin, yana da gidaje, ana fitsara, ana fajirci, ana baɗala, mata maza, ana shan giya, ana aikata abin da aka ga dama. Shi kuma ya sai da komai nasa, ya mai da su kuɗi, ya kawo wajen shehi waliyin Allah don ya samu albarka. Sai je ya samu, aka kai shi, maimakon a kai shi wajen Abdul Ali wancan waliyin kuɗubin, sai rashin sa'a sai aka kai shi gidan wannan babban fajirin. Sai aka kai shi, ana shigar da shi, sai ce wane ne? Ya ce ai ni ne muka taho daga gari kaza, mun zo neman albarka ku ne. Yana shan giya, ga karuwai ana taimaka tausa, yana suka iga abubuwa marasa kyau. Amma zuciya sai ta ce a ai shi Allah ya nuna min na Allah ne, ni kuma na togunsa ba zan juya ba, a nan gurin nake neman Allah. Saboda haka sai ya bashi duk abin da ya zo da shi, ce ga hadiyanmu da kaina duk na baka. Sai dariya, ha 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 ha, yana dukan fulo. Sai ya ce to yanzu me kake so? Ya ce hidima nake so a haɗa ni, a bani abin da zan yi hidima, a nusar da ni inda zan je na yi hidimar ku, ko gona ko gini ko wace irin hidima ce a nuna mu ya shehu. Sai shehu ya dariya, sai ya kirawo yaransa, ina gonan nan tamu ta waje kaza, a kai masa fatanyu, a kai shi can ya je. Aka ce da safe ya kwana a je a kai shi. Ya ce a Allah ya ƙara maka daraja ya shehu, hidima na zo ba kwana ba, a kai ni can kwanan na aikin. Aka kai shi daji, ina ta aiki, yana ta aiki, babu ko ruwa ba a kai masa ba. Wace shehi ya ba muridi ruwa? A gaya min nassin, ko kuma wane nassi ne na sufanci, ko wane nassi ne na shari'a da muridi zai sa ido yana kallon mai shehi yake da shi ya bani, ya baka ko ya baka bala'i? A'a, shi da ya je noman bai sauraron a kamar abinci ko ruwa, baya sauraron komai, kawai neman yarda shehinsa yake, don ta nan ne zai samu Allah, ta nan ne zai gane manzon Allah. Ya dinga noma, ya dinga noma, baya tsayawa sai sallah. Da aka yi asuba ya yi sallah, ya yi wuridinsa, ya tashi ya kuma ɗaukan gyara gona yana yi sai azahar. Sai da ya kwana 7 bai ci ba bai sha ba, Allah ya ɗauke masa cin, ya ɗauke masa shan, yana ta noma yana ta aiki babu gajiya. In ya yi a sallah sai addu'a, Allah wannan shehi da na zo wajensa, wannan babban bawa naka, Allah ka ƙara masa girma da daraja, Allah ka ƙara masa lafiya. Kawai addu'ar da yake kenan, ya tashi ya ci gaba. Rannan ya gama sallar isha'i, yana cikin noma, dare ya tsala, sai ya ji wani bawan Allah ya taɓa shi, ya taɓa bayansa. Sai ce bawan Allah dakata. Sai ce ba zan dakata daga hidimar shehi na ba. Ya ce dakata, ni saƙo ne daga Allah. Sai ya juyo, sai ce wannan shehin da kake yi wa hidima ba shi ba ne shehin na Allah, wannan shaidani ne, mugu ne, baka ga mai saba Allah ba ne? Ya ce shi bai gani ba, shi kawai Allah ya nuna masa Abdul Ali kuma ya taho wajensa. Sai wannan bawan Allah ya ce to da ka gani ni mala'ika ne, kuma Allah ya ce in sanar da kai kyakkyawan niyyarka da biyayyarka da kuma ƙudurin da kai da wannan shehin na Allah ne, baka canja ba da ka ga wani abu saɓanin abin na Allah, ka tsaya akan na Allah ne, ka hango shi ka ƙi canjawa. To wajen wannan ka taho babban gausi na wannan lokacin, a daren nan Allah ya masa rasuwa, ba can gidan aka kai ka ba, gashi ko ganinsa ba kai ba. Sai zai fashe da kuka, ya ce a'a, ai ka samu duk muradi. Allah ya ce mu tabbatar maka a gaya maka kai ne halifarsa, kuma mukamin da yake kai na gausiya kai ne gausin wannan lokacin yanzu. Ruwa ta sha sai mukami komai Allah ya sanar da shi ilmu ma kana wa ma yakunu ilmul awwalina wal akhirina kakaf.
Allah ya sanar da shi saboda me? Saboda kyakkyawan zato ga bayin Allah, saboda ƙudiri na gaskiya ba na ƙarya ba. Saboda haka wallahi wannan hadisin yanzu na gaba faɗa don karamar zantukan ma'aikin Allah, sai ya fitar da duk abin da yake cikin zuciya da abin da yake cikin mugayen halaye ya faɗa, sai kuma ya faɗa abubuwan da suke masu kyau da ake so. Kaga a hadisin nan ai gashi mun fara, to bari mu ji namba ta uku. Wallahi kowa ya zage damtse, duniyan nan ba ta rago ba ne. Duk wanda ka gan shi da farcin susa, bayan ya ci wuya, ya wahala, ya samu Allah da manzonsa, sannan za ka samu farcen da za ka sosa. Amma akan yi bawa ga ƙaiƙayi ba farcen susa, ya ta mutsu mutsu. Sai ka bi mazajen Allah za ka zama, ko ba a yi da wasa. Wani hangen ka cewa wani shehi na da shi, to kai yanzu muradin ka ne shehin ka bai da shi? To wani shehi ne da ba zan faɗi sunansa ba, kai muka zauna aka yi ta rigima a Zariya, wasu ka ce shehi kai dai ga kanan duk inda za ka da manyan motoci, kai dai shehi abokan wasan shi babba ne fa, in ka ji shi za ka riƙe baki. Ya ce ni ai dole ne yanzu, dole manyan motoci. Ai in ka ga babban mota a gunmu ai ya zama dole. Ka ga magana cikin magana ta waliyan Allah. To yanzu a ce kana da shehi, shehin nan naka talaka ne talak, yauwa, to shikenan muradin ka ya cika. Na shi ne mana. Shehi zai fito yana neman da Allah yana na zai je kanti ya ranto min rabin kwano na shinkafa, wannan bala'in kanka zai koma. Amma shehu, saboda haka kun ga gashi dai annabi ne la yuhibbu illa lillah. Idan ka tafi a mahabban lillahi to komai ya gama kaucewa, ba kai ba matsala. Shi sa ma Shehu Ibrahim ya ce bi kadari ma tuhibbu tanalu imdadahu. Ko da babanka ne ko 'ya'ya a wajen uba suna da yawa, a samu ba wasu bayan Allah za ka ga mutum yana da ɗa 80, 40, yana da wani yana ma da kusan 100. Ni dai kakana yana da 82, kuma babana ya fi kowa son buwa. Mu ma gidanmu muna da yawa, kuma na faɗa na fi kowa son ubana. To idan kana da shehi, uban uban ubanka kenan, don shi uban jiki, uban ruhi ya fi uban jiki. To kaga ga baban jiki ga baban ruhi, to uban ubanka shine shehinka. Ka so shi, ka so shi, ka kawar da shaidan da shaidanu da kawo aibu da yin hulɗa da shi ba don Allah ba. Wannan shine dafa'i, shine jalabi, shine kwarjini, shine baha'i. In ka so shehunka da gaske, ba me yake da shi kake dubawa ba, ba hange-hange ba da binkice-binkice, za ka binkito wa kanka matsala. Kaza ma da aka rasa wukar da za a yanka ta, aka ce a sake ta, sai ta tsaya tana binkice, ta binkito wuka. Dama an rantsa in an ga wannan wukar ranar za a yanka ta, bata tafi lahira ba. Saboda haka mu so muke dai.
ومن يكره أن يعود في الكفر.
Abu na uku kuma daga cikin uku nan na ƙarshe shine wanda yake ƙin ya koma wato cikin kafirci.
بعد إذ أنقذه الله كما يكره أن
Kafin nari, bayan Ubangiji Allah ya tsamo shi, yake ƙin ya koma kamar yadda yake ƙin a jefa shi cikin wuta. To waɗannan tadodi guda uku idan mutum ya same su ya samu halawar imani. Ka ji Allah da annabi ne kawai a gabanka kake so, ka ji duk wanda za ka bi ka so, baka bi kowa ba ka so shi sai dan Allah, baka hangi komai ba sai Allah da manzon Allah. Wannan ka hangi Allah da annabi ka so shi, to sannan zai ja ka ne zuwa Allah da manzon Allah. Idan mutum ya samu haka, sannan kuma yake kin komawa kafirci kamar yadda yake kin a jefa shi a cikin wuta, to idan mutum ya samu haka to ya samu daɗin imani, sannan ne zai ji. Me yasa kaga sufaye da almajiransu suke jin daɗin Allah, suke jin daɗin manzon Allah? Wannan akwai musulmi yan uwanmu, ba kafirai ba ne, musulmi ne na hakika, amma ba su san daɗin Allah ba, ba su san daɗin manzon Allah ba.
Akwai musulmi kalanda, akwai musulmi haƙiƙa. To wanda suka samu abin nan da manzo ya faɗa, to su ne suke jin daɗin imani, su ne kuma suke jin daɗin rayuwa. In mutuwa ta zo su ji daɗi, su ne ake gadan jin daɗi. Kasan ba mutum zai mutu ya bar kaya, ya bar sutura a gada, mutum zai mutu ya bar dukiya a gada, zai mutu ya bar gida a gada, amma ka gaya mun wa yake mutuwa ya bar jin daɗi a gada? Sai mutanen Allah wanda suke soyayya don Allah. In kai soyayya don Allah, ko baka bar ko sisi ba, za ka gadar wa 'ya'yanka jin daɗi na Allah, domin sai sun ji daɗin rayuwa. Saboda haka kowa yana ganin kansa yaro, ko kana a gyara namu ya shige, mu tamu ta ƙare, sai dai baya dai kawai Allah ya dafa. To wanda ya keto 40 ya haura, me ya rage? Sai mutum ya tsaya kawai, ya za a yi? Iyayenmu haka suka yi, ba ruwansu da komai sai Allah, sai manzon Allah. Suka bi manyansu da shehanansu don Allah. Kullum hidima suke da su, su muke koyi. Mu a cikin godiyarmu ga Allah, ba wai malaman da muka yi karatu ba da shehannanmu sun koma ga Allah mafi yawansu. Amma har yanzu in mun samu abu, ba ƙoƙari muke wai mu kai gida mu ba 'ya'yanmu ba, sai mun ba 'ya'yan malamanmu, suna jin mu kuma shaida ne, komai muna tare da su har gobe, so muke dai mu samu arzikin. To wannan kuma ya nema Allah ai yana bashi. Saboda haka ina jan hankalin yan uwa a zawiya a saiti na ma tafiyar ta sha bamban. Allah ya kara annabi daraja. Na'am.
تفاضل أهل الإيمان في الأعمال.
Wannan babi ne da yake magana akan fifitaka na ahalin imani a cikin ayyuka. A cikin masu imanin akwai ma'aikata kuma a cikin aiki. Innal ladzina amanu wa amilus salihati. To fifitakan muminai a cikin imaninsu da sababin aiki, fifitaka. Duk misali duk muridan Shehu ne, dukkaninmu masu imani ne, amma akwai wani muridi yana nan komai dare sai ya samu nama mai ɗumi da balango da tsire an kawo wa Shehu. Kai kuma can ka tafi kana hira kana dandali, kuma kai ma mai imani ne, kai ma muridin Shehu ne. Amma tafaduli akwai fifitaka a tsakaninsu da wannan ko babu? To bari ku ji na annabi ya fitar mana da wannan.
حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك عن عمرو بن يحيى المازني عن أبيه.
Shi kuma ya karɓo daga babansa, shi Mazani, shi kuma babansa ya karɓo daga Abi Sa'id al-Khudri, shi kuma sahabin manzon Allah ne sallallahu Shi kuma Abi Sa'id al-Khudri ya karɓo daga shugaban mu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama.
النبي صلى الله عليه وسلم. قال يدخل أهل الجنة جنة.
Yace: Ahalin aljanna, ji manzo Allah, suna shiga aljanna.
وأهل النار النار.
Ahalin wuta kuma suna shiga wuta.
ثم يقول الله تعالى:
Sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce:
أخرجوا من كان في قلبه مثقال حبة من خردل من إيمان.
Ku fitar da wanda ka san kowa sai ya je mazauninsa saboda adalcin Allah. Kowa sai ya shiga inda dai zai shiga, sai ya shiga, amma za a yi wani abu daga baya a yi. Amma duk wanda ya aikin yan wuta ya cancanci shiga wuta, sai ya shiga. Saboda me? Saboda abin da Allah zai maka ka san ya yi maka. Ka san annabi ya ce da mu: tahallaqu bi akhlaqir rahmani fa innahu barrun latifun karimun. Duk wani wanda zai shiga wuta ya cancanci wuta ko? To sai ka shiga wutar. Allah kuma yana yin afuwa saboda manzo Allah a fito da kai daga wuta. Me isa afuwar Allah bata fara ba kar ka shiga? An san hikima, wa zai gaya mana? Ai Allah tunda ya san zai fito da kai, zai iya fasa shigar da kai. Amma duk ɗan wuta sai ya shiga wuta. Duk wanda ya aikin wuta sai ya shiga wutar. Sannan afuwa ta Allah ta zo da ceton manzon Allah. A nan ladubba ne na rayuwa Allah yake koya wa bayinsa.
Sai an saka ka a wutar sannan a fito da kai ai maka afuwa, saboda ka san an maka ka gode. Da haka duk wanda kai waye ki godewa dai naimar. Halin Allah kenan. Wannan ka ba kankani ya raina, to kakka ba shi da yawa, an ka ba shi da yawa ma zai raina. Wannan duk ɗabi'o'i ne Allah yake koya mana. Shi sa Allah ya ce ma'abota aljanna sun shiga aljanna, na wuta sai sun gama shiga wuta, sai Allah ya ce da mala'iku, ku fito min da na wuta wanda a duba wanda yake da misalin ƙwayar komayya misƙala zarratin na imani, ko kaka imani yake da shi da a zuciyarsa da ni da Annabi Muhammad, a fito da shi. Duk laifin da ya na shiga wuta to a fito da shi, sannan zai san an masa. Amma wani ko za ka yi taimar, za ka yi taimar. Shi sa idan ka ce ka yi wa mu yadda muke koyi da Allah, idan ka ce ka samu ɗan abu ka ce ga wane ga wannan ka ɗan kashe, kaga bai gode ba ko bai san ka yi ba, to shi kenan. Shi ko ɗan adam so ake ya san an yi. To in mutum ya ƙi ya san an yi, kar ka kuma yi masa, zai buƙata, sannan kuma sai ya san ba a yi ba. So ake ɗan adam ya san an yi. To idan bai san an yi ba, to ya kamata ya san ba a yi ba. Kun gane? Sabon mutum ka ba shi kaɗan dubu, ni almajiri ga ɗan 2,000 a ɗan, to wani ma ko kallo zai shi kenan, sai ka ƙyale. In an jima wata rana zai zo sai zai shiga wani hali sai ka dake. Wai ba rowa kai ba, a'a, tunasar da shi ne abin da Allah ya koya mana. Ya kamata wanda aka yi wa ya san an yi. Idan ko bai san an yi ba, to kar a yi masa, sai ya san ba a yi ba. Dan duk jahilcin mutum, duk taurin kansa, an ya nuna bai san an yi ba, to in aka ƙi kuma, in dai abin arziki ne, to zai san ba a yi ba. Yawwa.
فيخرجون منها
Sai a fitar da su daga cikin wuta, su haƙiƙa sun yi baƙi, sun yi baƙi.
فيلقون في نهر الحياة أو الحياة شك
Sai shaka Maliku, Maliku ya yi shaka. Sai manzo ce sai a jefa su a wani kogi, kogi ne na rayuwa, shi sa ka ji ba a mutuwa a lahira. Kogi ne ake shiga, duk wani wanda ya shiga lahira sai bi ta gefe za a bi. To idan aka tabbatar da inda za a shigar da shi, kogin ya kasu kaso biyu. Ruwan ɗaya na ɓangaren dama fari ne tatas, ruwan ɗaya na ɓangaren hagu baƙi ne. Sai a shigar da mutum cikin ruwan kogin rayuwa, naharul hayati, shine wannan za su dawwama a wuta, sai a shigar da su ta wajen baƙin, baƙar rayuwa kenan. Wannan za a shigar da su kuma wajen aljanna, sai a sa musu, a shigar da su ta ɓangaren farin, sai su fito, sai a mai da su aljanna, sai su dawwama babu mutuwa. To kaga a nan duk kaga an fasa wuta ko? An dawo da su, shine sai su shiga cikin ainihin wato cikin aljanna, sai su dinga yawo suna jin daɗi. Amma an rubuta musu a goshinsu, kowane mutum ɗaya an rubuta masa daga cikin wutar da ya fito. Sa'iri daga sa'ira ya fito, lazi daga laza, jahannami daga jahannama, a goshinsa da nama ƙudura Allah ta rubuta. To shine za su shiga cikin aljanna a haka bayan sun shekara 90 da wato tara, ɗari ba ɗaya. Yan aljanna suna kallon su, da an kalle jahannami, ko sa'iri ana kallo an gane. To shine sai damuwa ta dame su a lokacin wannan shekaru wato 99 da za su yi, an gama kuma an yi wa masu taron iyaye. To su kuma sun nasu ceton su, sai bayan duk wani wanne ya wata ɓanna shiga jahannama, su ko suna ciki ba a zancen su.
Wanda suke saba wa iyaye, kaga wanda suka saba wa Allah da karin fari an ce su fito saboda imaninsu, amma masu saba wa iyaye, uwa ko uba, su ba zancen fitowa. Shine ma inganta babu abin da ya wahalar da annabi, duk da ba wahala, ba abin da ya sa annabi kai kawo a zahirin mutuntaka da firgici da tausayi ya yi oba, ma'aiki ya yi gumi a ranar lahira bayan an fitar da waɗancan masu imani koyaya an kai su aljanna. Manzo Allah ba abin da Allah bai bashi ba, amma don kasancewar muhimmancin iyaye sai da Allah ya sa manzon Allah yana nema, yana nema, annabi sai da ya haƙura so 60. Ka san haƙuri? Na haƙura zancen fito da masu saɓan iyaye na al'umma ta su shiga aljanna tare da ni. Sai da manzon Allah ya koma hadara Allah ya je ya dawo, duk dawowar da i ya haƙura. Kaga akwai abin da Allah ba zai ba annabi ba? Amma dan a gwada mu 'ya'ya muhimmancin iyaye, sai da manzon Allah ya shiga so 60. A wata ruwayar ma annabi sai da ya shiga so 62, ya dawo ya koma aljanna ya zauna. Ka san annabi ne kaɗai yake da wannan damar. Shi manzo Allah ilal abadi yana cikin aljanna, yana iya fita. Aka ce doka ce yan aljanna in sun shiga sun shiga kenan ba fita. Na ce ko ba a yi doka ba na shiga na ɗora kai na dokar ba in na zanje. Ka je garin yawo na kai kawo a kame ka lahira. Wallahi an ce ko an ce fita ni kan ban fita. Sai mu zauna da iyalanmu, dama sannan sun yi yawa. Yanzu iyalan kaɗan ne, amma a lahira an shiga aljanna iyalai ne da mu da yawa. Sai kai zama ka to annabi ne yake da hususiyarsa. Ka san a hususiyar annabi akwai uhurawiyya, akwai dunawiyya. To daga hususiyarsa ta lahira yana shiga aljanna ya zauna ya fito wajen aljanna ya abin da yake so ya koma. Kamar hususiyarsa yanzu ba annabi an kai shi yana kabari ba, amma yana fitowa kullum yana tare da mu ya kai ya kawo, sai manzon Allah. Amma a kabari, kabarin wa kaga yana fitowa? Kaga sai annabi, sai kuma waɗanda suka zama shi ya zama su daga bayan Allah waliye. To saboda haka annabi sai da ya shiga so 62, duk shiga in ya koma ya haƙura, ya ga alamar hadara ba za ta ba da beli na masu saba wa iyaye ba. Sannan a ƙarshe Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba manzon Allah ceton waɗanda suka saba wa iyayensu, don duk wanda ya ɓata wa babansa rai ko sai ya shiga jahannama. Duk ibadarka ka ɓata wa mama rai an gama. Ba wahalar duniya kaɗai ake gudu ba, ta ta lahira. Saboda haka da annabi ya karɓi cetonsu ya zo ya fito da su daga cikin jahannama, annabi na nishin gajiya. To a ce ka gajiyar da annabi kadai ya ishe ka bala'i. Saboda haka sannan da su da su ɗin sai aka kuma suka yi kuka ga Allah. Gidan nan ya Allah ka ce gida ne ba na ɓacin rai ba, gida ne ba na tozarta ba. Wannan rubutu na goshinmu ya Allah, kullum mun fito sai ana leƙa shi. Bayi yan uwanmu na aljanna ana cikin farin ciki da jin daɗi, amma suna kallon mu suna girgiza kai suna buɗe baki. Ya Allah a goge mana wannan. Shine Allah sai ya amsa addu'a, sai Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya goge musu, babu jahannami babu sa'iri. Sai ka ga an haɗu ba a gane waye ma ya shigo aljanna daga baya, an zauna da juna lafiya har da wanda suka saba wa iyayen. Saboda haka Allah ya ba mu dacewa. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, Allah ya ce ku fito da wanda yake da misalin ƙwayar komayya da imani. Sai a fito da su daga cikin wuta, amma baki ɗaya an bakantar da su sun yi baƙi. Sai a jefa su cikin kogin rayuwa, cewa fi naharil haya au fi naharil hayati. Wannan kokonto ne na Maliku da ya rawaito dan Anas. To kaga a nan kaga yadda waɗannan bayan Allah suke kare martaban maganan manzon Allah, cewa annabi da ya faɗa ya ce ma fayil qauna fi naharil haya Haya, annabi ya tsaya a haya ko kuma ya yi sukunin ta'in nan ne hayat, ko kuma annabi ya ce fayil ƙauna fi naharil hayati, nan ne ya kokwanton ko ti ɗin ne ko sai da aka faɗa, aka faɗi duk biyun. In haya annabi ya ce an tabbatar, in hayati ya ce an tabbatar, don kar a faɗi abin da ba shi ya faɗa ba, kuma kar a bar abin da ya faɗa ba a faɗa ba. Shi ne shi ma Buhari ya ce shakka Maliku, mai ruwayar hadisin ya yi kokonto saboda kange zancen manzon Allah, saboda girmamawa na zancen annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya saka musu da alheri.
فينبتون كما تنبت الحبة في جانب السيل.
Sai su dinga tsirowa bayan an jefa su cikin kogin rayuwa, sai a jajjefa su cikin aljanna. In aka kai su cikin aljanna sai su dinga tsiro tsiro kamar yadda shuka take tsiro. Su da kansu suke tsiro, suke tsiro, suke tsiro, sai su girma su zama kamar jikin 'yan aljanna. Ka san ba da ɗan wannan jikin namu za a jefa mu aljanna ba, sai an mai da mu fankama fankama, manya-manya masu jiki sosai, jiki mai daɗi ba irin na samudawa ba, amma girman muna fin samudawa a aljanna. Ƙatin ƙatin. To an ce maka misali daɗaɗɗen aljanna, za kowane ɗaki akwai gado 70,000. Kowane ɗaki gado ɗaya, biyu, uku, 70,000 ɗaki ɗaya ne. Kuma akan kowane gado 70,000 akwai katifa 70,000 da bargo 70,000. Kar hankalinka ya dinga hango katifa duniya ka zaci abin ya zama kamar ka je yan kura wajen sai da katifa wata kan wata. Shi ya san yadda ya tsara. A kowace katifa ɗaya da bargo ɗaya, wannan shimfiɗa akwai mata, 'yan mata lafiyayyu wanda suka kai mata guda 70,000. Kuma ɗan aljanna don himma da mazakuta da kuwa gewaye su zai iya yi dare ɗaya shiga ɗaya ɗakin. To kaga kana ɗan ƙanƙanin nan aka kai ka aka kafin ka kai gado na biyu kila ka yi wa fati. Sai an yi ka fangame mai tab tab keke. Kuma kiyasi na da ake cewa nonon matan aljanna kamar tuluna, babu ba randa ko tulun da za a kiyasta girman maman mata aljanna. To tebur za ka ɗauko ka taɓa? Ai kaga magana ce ta a buɗa ka, a girmama maka hannu, a yi maka komai special, big special. To shine Allah yake shi sa in aka jefa ɗan aljanna, tunda su da suka daɗe da shiga, Allah ya girmama su, ya cika su, ya kai su yadda su kuma yanzu aka ɗauko su na wuta suna ƙanana, suna cikin can wuya. To sun da an sa su a ma'ul hayati, rayuwa ta samu, aka sa su a aljanna, sai su dinga tofo, suna tofo. Kaga wal farlu lil mutaqaddim, su yushayyuna, wanda suka shiga aljanna da farko raka su ake da bushe-bushen girmamawa na sarauta. Amma waɗannan da aka yi musu afuwa, aka ɗauko su aka sa su a ma'ul hayati, aka kaga fayil ƙauna, sai a jajjefa su ciki. Kuma kowa inda ya fada da ƙudurar Allah sai ya ta girma, ya ta girma, sai ya zama irin mutanen aljanna nan da aka raka, sannan ya fito ya fara harka. Yawwa, wala Rabiu, dan a shirya. Na'am.
ألم ترى أنها تخرج صفراء ملتوية.
Amma sai ka ga mutum gashi a duniya kana sa ran shiga aljanna, ka kasa ƙara mata mace ɗaya, sai ka tuna fa akwai aiki, sai ka ɗan motsa. Eh, ko kana ciki tare da Shehu Tijjani, kana ta istighfari, kana ta salati ga annabi. Da muna da salatin da in kai so ɗaya tak, aljanna an gama. Tabbas ka karanta salatul fati ko baka shiga ɗariƙa ba, kana mai imani da ita, ko so ɗaya kai a rayuwarka sai ka dawwama aljanna. To mu kuma sai aka so mu aka ba mu muke ta tayi kullum. Na san mafi yawan zikiranmu mu 'yan ɗariƙa salatul fati ne. Mu yi ta farilla, ta wajibi, ta wazifa.
Da ta lazimi, mu yi ta mustahabi, mandubi, ta zama jikinmu, ita muke yi iya rayuwa. Kuma an ce in ka yi guda ɗaya a rayuwarka, ka shekara miliyan 10 ko kai shekara biliyan baka kuma yi ba, in dai ka taɓa yi kana da imani baka kauce ba, to an gama. To wani da ya ce shi ni fa na daina salatul fati, na ce yadda na san ka da salatul fati muna da rayuwa da kai, me kai ka wannan magana? Eh, sai ce yi salatul fati nan da na yi ta tuntunan nan da ka sani, wala duk na baka. Ce na gode, madalla da denawa. An bugu. Na'am. To alhamdulillah. Ni ma da na gan shi da carbi sha ne a Allah Shehu Hassan dam yakan ce da nakan ce wa huwa yaksiru min salatul fati, ya ce akasir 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 aksir wa sallallahu an yusabbitakum ala salatul fati, samu istiqama haka ake. To Allah mun gode. Na'am. Shine yake cewa sai su tsiro kamar yadda abin tsirawa yake tsirowa a cikin aljanna a gefen wato kogin aljanna. Sannan kuma ya ce babu kana gani cewa su suna wato bayyana, su waɗanda aka mayar da su masu fatsi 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 suke fitowa, launinsu fatsi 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 suke yi. Yan aljannan da aka kai su saboda imaninsu aka yi musu afuwa, aka yi belinsu, ba sa zama wato ainihin kamar yadda waɗannan suke, suna zamantowa ne masu nannaɗewa, safara a multawiya, wato masu fatsi-fatsi kuma ababen wato ainihin wato shigarwa da nannaɗewa yankwanewa a cikin haka. Sannan daga baya kuma sai siffata su te ta bayyana, te ta bayyana, te ta bayyana, sai su ma su zama kalar 'yan aljanna da irin launin da Allah ya so su zama mai kyau wanda yake daidai da su. Allah ka sa mu samu gafararsa da rahamarsa.
قال وحيد.
Sai ko malam Haibu ya ce haddasana Amru, ya zantar da ni alhayat, rayuwar nan da aka ce ma'ul hayat, ko kuma wannan multawiya ɗin nan, wato ba su fatsi-fatsi a rayuwarsu a haka, ko kuma khardalin min khairin, ko kuma za su zama suna da wani irin sifa wacce take ta guda ba ta canjawa, wani waje ya zama daban, wani a'a, khardala ne amma ta alkhairi. Na'am.
الحمد لله.
In ƙarasa.
حدثنا محمد بن عبيد الله حدثنا إبراهيم بن سعد عن صالح عن ابن شهاب عن أبي أمامة بن سهل أنه سمع أبا سعيد الخدري.
Cewa shi ya ji Aba Sa'id al-Khudri yana faɗa.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana ya faɗa, wato zai gaya maka magana fifitaka wato ta ainihin masu aiki a cikin imani.
نعم.
Kaga maganar imani can kaji ta fita, to ina wuya kuma ina ma'aikatan da suke fifitakan junansu kuma ga imani. Shi Buhari ingancin littafin nan ya isa, duk sannan aka je ƙarshe za a faɗi nassin matanin, sai ka ji sahabin da zai karɓa daga annabi wanda aka tabbatar yana tare da annabi ne kullum, kuma wanda ya kai hususiyarsa ta yana karɓa yana tambaya da annabi a ciki ko a waje. Za ka yi ta jin Saida Aisha, za ka ji hadisin Saida Umu Salama, za ka ji hadisin Saidina Umaru, Saidina Abubakar Siddiq a ciki, Abi Huraira, za ka ji Abu Sa'id al-Khudri, irin waɗannan manya-manyan na kusa mafi yawan za ka ji hadisan daga gurinsu ake karɓa, su kuma daga manzon Allah ne. To shine da ya rawaito ya ce annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce
بين أنا نائم رأيت الناس يعرضون علي وعليهم قمص.
wato ice wato bayan ni ina cikin bacci, tsakanin bacci da farke, sai Allah ya nuna manzon Allah alkiyama, sai ya gan shi mutane suna bujuro masa, mutane da yawa, wa alaihim qumusun Kowanne daga cikin mutanen akwai riguna, kowanne akwai riguna, kowa da rigarsa, kowa da irin kalar rigarsa.
منها.
Min ha daga cikin wannan rigunan da suke jikin waɗannan mutanen da suka taho waje na ji manzon Allah.
ما يبلغ الصبيع.
Sadaya wani iya nonansa rigar take. Riga ce amma nan duk zigidar, amma nan iyakan mamansa rigar take. Ka ji kalar riga ɗaya?
ومنها ما دون ذلك.
Akwai wanda bata kai mamansa ba, daga wajen wuya rigar ta tsaya.
وأريد علي عمر بن الخطاب.
Sai aka kawo min sai na Umar a lokacin, sai shi ma ya zo waje na.
وعليه قميص يجره.
Shi kuma a cikin jikinsa akwai riga, tun daga wuyansa rigar ta lullaɓe har ƙasa, yana janta ki.
قالوا.
Sai abin da manzon Allah ya faɗa mafarkin da yake nan. Sai sahabban nan, Allah ya saka musu da alkhairi, sai suka ce, ya Rasulallah, da me ka fassara wannan mafarkin?
فما أولت ذلك يا رسول الله؟
Da me ka fassara wannan mafarkin?
قال: الدين.
Sai manzo Allah ya ce addini kawai, kamala a addini. Sai na Umaru ya cika, ya tumbatsa, an karɓe shi, an karɓi addininsa. Wani ka gansu, wani ya to iya nan, iya addinin da imanin kenan, wani iya nan, kowa kaga ma in ka lura ma daga wacce izo mamansa aka fara, amma sai na Umar sai aka bujiro min da shi, sai ya taho waje na, yana da riga tafkekiya ta yi ƙasa, yana janta ma yana tahowa, na gan shi da riga ya jirruwa. To wannan nuni ne zuwa sai maza Allah aka ce da me ka fassara ce da addini kawai. A addini sai na Umaru ya kai, Allah ya saka masa. Dama Allah ma ya girmama addinin da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da kansa yake masa kirari cewa kai ne wanda Allah ya girmama addininsa na musulunci da kai, kuma kai ne wanda in ka shiga hanya shedan baya shiga hanyar. In sai na Umaru da zai shigo nan an cika, da a ce ga sai na Umaru a zauna a can, shedan ba zai girma zuciyar kowa ba saboda baya nan. In sallah za ka yi, shine wai suke cewa an girmama sai na Umaru, an ce haka, ai annabi ne ya faɗa ko? Sai suka ce to shi kasan mutanen na kaca suke, to yaya ga shi manzon Allah yana waje, shedan yana zuwa yana shiga wajen zukatan mutane, sannan sai na Umaru gashi in ya zo guri shedan baya zuwa gurin. Sai a ce wannan hadisin 'yan sunna ne, ahalin sunna ne. A'a, ahalin sunna ai su ne ahalin gaskiya. Kuma rashin babu wato mandiki na ladabi ko usulu ko kuma irin sanin baiwa irin ta Allah ce ba a sani ba. Cewa idan sai na Umar yana nan, shedan baya nan, amma ko da ma'aiki na nan, shedan yana iya zuwa yi wa mutane gururi. Wannan bai hukunta sai na Umar ya kai, bai ma kai ko sai na Abubakar ba, ballantana ya fi shi, balle ya kai kan annabi, balle a ce yana da wani abin da annabi bai da shi. Wannan karatu ne sai ka je gurin mutanen Allah sufaye. Imamu Nazifi yana cewa wala taqtari afraliyatu maziyatun, wala taqtari afraliyatan maziyatun sayujadu fil mafdhul khairu maziyati. Daraja ba ta hukunta fifitaka, daraja ba ta hukunta fifitaka. Yanzu misali, ya za a ce 'yan sanda sun kama wani a yaranmu, ni shehin ban da darajar sanin 'yan sanda balle in je a ce in ji ne, amma a nan sai a samu wani abokin kwamishina ne, wani za ka same shi ana abokin DPO ne, ana da tashin hankalin ya za a yi. Muna nan, ni da na yi waya ba su san ni ba, amma na almajiri nan da ya tashi ina jiwa sai ya buga zai dace aka kalla ba komai gashi nan zuwa. Yanzu almajiri na ya fi ni, amma yana da darajar daban da ita, shi ne aka kasa ganewa. Saboda haka ma'aiki alaihi salatu wassalam a lokacin da sai da Aisha aka tare 'yan mata na ta zuwa da Madina da mutanen Makka da suka rakota, ana ta hayaniya. Shi kuma annabi baya son ko motsi saboda mai sauraron sako daga Allah. Duk wani abin da zai bayi zuwa hayaniya annabi baya so, ba a yi in yana nan. To a wannan lokaci 'yan matan amarya suka dinga hayaniya, annabi baya so, annabi ya damu.
Manzo Allah ya fito ya ce su bari su shiru, kamar ya ƙara, kamar ya daɗa cewa su yi ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cikin wannan halin, ana cikin su bari su bari, sai na Abubakar ya shigo. Sai na Abubakar ya shigo ya samu manzo Allah cikin wannan yanayi. Sai ce ya Abubakar, yan matan amarya ne yau sun ya mutsa mu kaza ka hira. Sai maza ya tashi, shi baban amarya ya leƙa, ya yi tsawa ya ce ku bari, ku yi shiru. Ya kuma koma sai na Abubakar huɗu ba su shiru ba, sai ƙara ma ɗaga sauti. Ana cikin haka suna zaune a ɗaki, ga sai na Abubakar ga sai na Rasulullah, ba mai iya jin muryar wani, ba sa magana, sun yi shiru. Can ana cikin haka sai na Umar ya zo, yana shigo ya ce assalamu alaikum. Sai suka amsa, ya shiga ciki. Kafin ma ya je ya zauna, 'yan mata suna jin wannan sautin, da wanda suka san sai na Umaru ne da wanda ba san sai na Umaru ba ne. Kafin ka ce mai wannan sai ya zama ba kowa, duk sun zara jiki sun salale, ba kowa, shiru, gidan ya yi daɗi. Suna gaisawa su ukun nan, Allahu akbar. Sai manzo Allah ya taso, sai ya leƙo, sai ya ga ba kowa sai amarya ita kadai, sai da Aisha tana ta tasbihi, subhanallahi walhamdulillahi subhanallahi. Zancen surutu da hayaniya ya huɗe. Sai ko ya dawo cikin ɗakin da suke kusa da kusa ne. Ma'aiki kafin ya zauna sai ya dafa bayan sai na Umaru ya daka ya ce madalla da Umaru, baka zo waje ba sai shaiɗan ya bagun. To ka fassara mun wannan ko? To wannan ce ba a sani ba, ba a zauna da manya na Allah ba, ba a saurari bayan Allah ba, dole a je a yi shirme. Sai na Umaru ko kusa da kafa sai na Abubakar ya kai, ballantana oga duka. To irin wannan ce aka faɗa sai aka kasa ganewa a haƙƙin salatul fati da haƙƙin salati ga annabi ma. Duk wannan abin ne ba a dawo an gane ba. Don mutum in ya zo ya faɗa bai da hujja, yanzu yanzu sai a karkaɗe masa imanin ma da yake da shi. Shi sa ake so mutum ya dinga ji, ya kiyaye, ya duba, ya nutsu. Kar ka je a jefo wata magana ka zama ka gamu da baramu da Shehu yake roƙa kan mu gamu da shi rashin amsa. Saboda haka idan ka koma can halara gaba ɗaya, Allah da kansa ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallama abin da wannan abin daraja ne, amma shi Allah bai ba kansa ba. Manzo Allah ya fi Allah kenan? A'a. Ko a farko ma kawo abin da zaka gane, amma ban nasi sunan Allah 99 ne, ba ɗari ba ɗaya. Sunan manzo sallallahu alaihi wasallama, sunan manzo zallan sunayen annabi zaka ga 201. To da annabi Allah ya bashi sunaye suka fi nasa yawa, zaka ce annabi ya fi Allah ne?